Masu sauraro, abin da za mu bayyana muku a yanzu ba wai kawai labari ba ne. A'a, wata taswira ce da ke nuna yadda gwamnati ke durkushewa da kuma ruruwar wutar yaƙi a fagen faman da muka yi zaton cewa a cikinsa akwai zaman lafiya. Masu sauraro, a yanzu muna fuskantar wani babban abin kunya ne ta rundunar sojojin Amurka wanda ƙasar China ta tona asirinsa ta hanyar amfani da tauraron ɗan Adam. A gefe guda kuma wata sabuwar barazana daga ƙasar Iran na kai yaƙi har zuwa tsakiyar biranen Amurka. Amma babbar masifar shine abin da ke faruwa a ƙasar Yaman. Tankokin yaƙi na ta kwararowa, tashoshin jiragen ruwa sun daina aiki, jini na zuba a mashigin Bab al-Mandeb, inda har masu aikin ceto ma ba su tsira daga hare-haren ba. Masu sauraro, ku ɗan gyara zamanku, domin abin da ke faruwa a Gabas Tsakiya na ƙoƙarin sauya fasalin yankin da ma duniya baki ɗaya ne. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. A wannan manhajar za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Za kuma ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN duka a cikin application ɗaya. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, jaridar ƙasar China wato Global Times ta saki wani gagarumin labari a jiya. Tauraron ɗan Adam na ƙasar China ya ɗauki wani hoto mai wuyar gaskatawa a mashigin ruwan Hormuz, inda aka ga bindigar wani babban jirgin yaƙin Amurka na fashewa tare da nutsewa a cikin ruwa da zaran an harba harsashi ɗaya tak. Dalili kuma shine, a cewar gwamnatin Beijing, Washington ta kasa samun sinadarai masu inganci ne domin ƙera makaman. Hakan yasa dole ta koma ƙera harsashen da sinadaran da ba su da inganci. A yau 'yan China suna kwatanta makaman Amurka da wani wando guda ɗaya wanda duka iyalai suke sakawa a yanzu kuma ya yage baki ɗayansa. Sai dai tambayar da za mu yi a yanzu ita ce, shin wannan ita ce rundunar da za ta bai wa hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwan duniya kariya? Masu sauraro, a gefe guda kuma, yayin da makaman Amurka ke ci gaba da zubewa a cikin teku, dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun fito da wata barazana da ta girgiza Washington. A wannan karon Tehran ba wai barazana take wa sansanonin sojojin Amurka da ke Gabas Tsakiya ba. A'a, barazanar da take yi a yanzu na kai hari ne kan tashoshin wutar lantarki da layukan rarraba makamashi har cikin tsakiyar Amurka. Tehran ta mai da martani na cewa nan ba da jimawa ba za mu jefa ku cikin duhu. Sannan sharaɗin da ta gindaya a yanzu na buɗe mashigin ruwan Hormuz a yanzu a bayyane yake karara. Ku dakatar da yaƙi a Gaza da Lebanon, sannan ku dawo mana da kuɗaɗenmu da kuka riƙe. Masu sauraro, a yanzu Gabas Tsakiya na dab da faɗawa wani babban rami ne, inda Amurka ta wayi gari ta rasa yadda za ta yi, tana kallon barazana a gaban idonta amma ta rasa yadda za ta yi da ita. Amma duk da wannan abubuwan da ke faruwa, ba komai ba ne idan aka kwatanta su da abin da ke faruwa a halin yanzu a ƙasar Yaman. Gwamnatin Sana'a a yanzu ba da wasa ta ɗauki lamarin ba. Tankokin yaƙi da motocin sulke na tururuwa suna tunkarar fagen daga a Taiz, Marib da kuma Aljuf a wani yanayi da ba taɓa ganin irinsa ba tsawon shekaru. Ba wai muna magana ba ne game da wata 'yar ƙaramar arangama, a'a, muna magana ne kan wani gagarumin shiri na ruwan bama-bamai masu ban tsoro don share fagen kai farmakin ƙasa na gaba ɗaya. Muhimmiyar tashar nan ta jiragen ruwa ta Almuka ta sha lugudan makamai masu linzami da jirage marasa matuka daga gwamnatin ƙasar. Amma abin al'ajabin ya faru ne a ruwan Bab al-Mandab, inda aka yi hari kan wani jirgin ruwan 'yan kasuwa, kuma lokacin da tawagar masu ceto suka kusanci wurin domin ceto waɗanda suka ji rauni, su ma aka jefa musu bama-bamai a kansu. Wanda wannan kasancewar abubuwan na nufin wani abu guda ɗaya ne kacal: yaƙin na daɗa faɗaɗa, inda Sana'a ke kai hare-haren rigakafi. Kuma tambaya a yanzu ita ce, shin muna gab da ganin wani lokacin ƙaddamar da wani gagarumin yaƙin yanki wanda ba zai raga wa kowa ba? Amma kafin ma a samu wani kyakkyawan numfasawa, rikicin ya riga ya harba zuwa arewacin Afirka. An kashe shugaban hukumar leƙen asirin sojin Libya ta hanyar tayar masa da bom a daidai lokacin da jirage marasa matuka ke kai hari kan matatar mai ta Alzawiya, wanda dalilin haka ya sa ta daina aiki. Kuma babban makasudin hakan shine a takura wa ƙasar Masar, wanda ta koma dogaro da man fetur ɗin Libya domin cike gurbin masifar da ke faruwa a mashigin ruwan Hormuz. Ana ta ƙulla makarkashiya a cikin duhu domin raba Libya da dangantakar da ƙasar Masar. A yanzu masu sauraro, tun daga ƙasar China zuwa mashigin ruwan Hormuz da kuma daga wutar yaƙin Yaman zuwa bama-baman da aka binne a Libya, fasalin duniya ne ke sauyawa a hankali ta hanyar amfani da ƙarfin tuwo da kuma ƙarfin wuta. Mu kuma daga nan za mu ci gaba da bibiyar abubuwan da ke faruwa dalla-dalla a kowanne minti. Kuma watakila ma.
Kafin mu kammala wannan shirye-shiryen, wani fagen dagan ya sake bullowa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda ko da baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani already gashi ta kama, ta yi jaddanja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai ga dai kwalayen nan kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake. So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting ɗin network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Gashi shi ma wannan wayar kwa da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali kawai idan kai haka, ka gani ka jona shi, kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. So kana jonawa yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kar ku bari a baku labari. I will see you.